Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. So like what I say to you that we are going to let me talk about the weekly bias at this weekend ɗin nan. So ya kamata a matsayinka na trader a koyaushe kafin sati ya buɗe da wanda kake expecting ɗin za ka yi trade a ciki, ka san weekly bias ɗinka, ina kasuwa ta je ta a satin, kai don kai avoiding ɗin wasu noise da kuma fake move a kasuwa. So nan GBP JPY ne. So wannan weekly bias ne chart. Duk kowane candle yana representing ɗin one week ne. So yanzu abin da zan fara yi a matsayina in na shigo kasuwa a wannan lokacin, zan yi amfani da high ɗin da suke kusa da ni. Zan ɗauki dealing range da high da low ɗin da suke kusa da ni a kai. Yanzu in za ku duba, zan ɗauki wannan, zan iya ɗaukan wannan high ɗin kasuwa ta yi forming zuwa wannan low ɗin. So yanzu a nan abu ɗaya in za mu duba, za mu ga kasuwan tana cikin premium price ne. So kun ga definitely a wannan da za mu expecting ɗin a samu sell toward this level. Yanzu kasuwa tana cikin premium ga ta a nan. Duk abin da yake saman nan premium namu, duk abin da yake nan discount namu kenan, nan kuma tsakiyar equilibrium. So yanzu kasuwa tana wannan level ɗin. So kasuwan ba haka kawai za ta juya ba, za ta yi reacting akan wani PD array da kasuwan ta taɓa tukunna, sannan za ta juyo zuwa level ɗin discount a kai. So ya za a yi mu gane yanzu kasuwa za ta juya ne ko ba ta juya ba? So abin da ya sa ma muka ɗauko shi weekly bias ɗin za mu tattauna a kai kenan. So yanzu a wannan dealing range mun ga kasuwa tana cikin premium price. So yanzu zan yi disregarding ɗin wannan dealing range ɗin, zan ɗauki waɗannan ga wasu high da low da kasuwa ta mun forming ɗinsu a kai, su ma zan cire musu dealing range nasu haka a kai. So zan zo zan ɗauki wannan high ɗin zuwa wannan low ɗin da kasuwa ta cire mun a kai. So still in mun duba shi ma wannan ɗin, kun ga muna cikin premium price, deep premium price ma. So kun ga definitely muna expecting ɗin kasuwan ta sauko mana zuwa discount a kai. Sannan kuma already kasuwan ta bamu sign da za ta sauka kenan, sign of rejection za ta sauka a kai. So yanzu abin da za mu fara yi a kai shine, me yasa kasuwan ta sauka a kai? So na farko abin da za ka fara dubawa a nan, kasuwan ta zo ta taso daga cikin discount, ta taho, ta taho, ta zo ta nan, sannan sai aka fara samun sign of rejection a kai. So a nan wajen in za mu duba, za mu ga muna da order block ɗin nan, wannan order block ɗin, a order block a nan wajen. So kasuwan tana shiga tana tapping ɗin cikin order block ɗin, sai aka fara samun rejection. Although duk da order block ɗin an samu triple touch a cikinta. So kun ga wannan tana nuna tana da ƙarfi kenan, tunda tana riƙe price a kai. So yanzu abu na biyu da za mu fara nema a kai shine za mu nemi ina ne liquidity yake ƙasa. A ƙasa ina ne liquidity a ƙasa wanda kasuwa ta iya zuwa ta mana reacting a kai? So kun ga a nan wajen inda muke da liquidity a ƙasa, muna da liquidity ƙwaya a nan. Ga muna da wannan order block ɗin nan, last bearish candle ɗin, zan yi marking ɗinsa a matsayin order block nawa. Sannan order block nawa, sannan zan yi marking ɗin wannan sell side liquidity ɗin a kai. Ina da sell side liquidity a nan wajen. So definitely ina expecting ɗin kasuwan ta yo ƙasa zuwa ɗaya daga cikin waɗannan PD arrays ɗin nawa a kai. Amma kafin haka na satin, dole sai ka san template na bearish condition in the weekly na ICT da ya koyar a kai. Shi template ɗin kamar haka yake. Bearish condition farko, kasuwa za ta ɗauko a Monday. A Monday kasuwa in za a samu bearish a satin, kasuwa za ta ɗauko haka. Sannan Talata kasuwa za ta je ta taking ɗin high ɗin Monday. So definitely Talata zai kasance shine high of the week naka a kai da bearish condition in da a samu.
Sannan Laraba kasuwa za ta ɗauko, za ta yi tafiya haka. Still Alhamis ma da a samu volume haka. Sannan Juma'a kasuwa za ta ɗan yi rufe kamar a haka. So wannan template ne da yake faruwa kusan almost in a bearish condition ne, kamar yadda ICT ya koyar. Wannan Talata, Monday kai, ana samun accumulation ne. Aka samu accumulation, ita kuma Talata sai a samu manipulation. Daga nan level ɗin za a samu manipulation. Sannan kuma ranar Laraba in ta buɗe, da Laraba da Alhamis za a samu distribution. Friday ma sai a samu, sometime aka samu distribution ko a samu ranging market a wajen. So tunda wannan template ɗin ya zo maka a bias naka a kai, ran Monday yanzu abin da zan fara dubawa a nan wajen, in kasuwa ta buɗe, zan yi expecting ɗin kasuwa ta mun haka. Ta mun haka. Sannan zan yi expecting ɗin ta ƙara rejecting a jikin wannan order block ɗin a kai. Sannan sai in samu scenario kamar haka a Laraba. Sannan sai in samu scenario kamar haka a ƙarshen Laraba da Wednesday close kenan. Sannan ran Alhamis in ƙara samun scenario kamar haka. Sannan ran Juma'a na nemi scenario kamar haka. So wannan template ne da yake faruwa kusan almost every day or every week a kasuwa, in kasuwa in bearish condition kenan. Haka vice versa nasa kuma in bullish condition. So bari mu dawo cikin asalin karatunmu. So kamar yadda wannan order block ɗin kasuwa ta yi rejecting two times a cikinta, sannan muna neman mu samu bias da kasuwa za ta mana bearish toward this level, wannan level ɗin da muke da su a kai. So nan mun ɗauko weekly bias namu. So in ka ɗauki weekly bias naka a kai, farko abin da za ka fara yi bayan ka ɗauki weekly bias a kai, sai ka koma ɗaya pair da take intermarket analysis. Wannan GBP JPY ne.